أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata cewa insha Allah muka samu fursa za mu kuma kawo ci gaba wannan jalasa din, don muna kawo shi ne kaɗan kaɗan sakamakon yadda mutane da su saurara ya zama ba a tsawaita ba. Kamar yadda muke faɗi a baya, muke cewa misali akwai mutane daga wasu ko kuma su jama'a a cikin Shi'a da ake ce musu akabariyun. Su waɗannan su sun tafi ne akan duk abin da ya zo a kutubul arba'a sunan sahihi, saɓanin wasu daga ɓangare da ake cewa usuliyun, su kuma suka ce ba su yarda da haka, duk abin da ya zo dole sai an yi muƙarana su da hankali, in ya dace da hankali sai a karɓa. Kuma bayan haka akwai Qur'ani, in ya saba Qur'ani sai a ajiye shi, domin Qur'ani shine masdar awwal. Kamar misali Qur'ani shine abin da mutum zai dogara da shi na farko wajen fidda natija abin da ya danganci addini, ba wai ruwaya ba. Ruwaya zai zama mutum ne ya rawaito, zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai, amma Qur'ani daga Allah ne, babu kuskure a ciki, kamar yadda muka ambaci ayoyin da suka gabata. Idan ba mu manta muka ce misali su waɗannan suna inkarin duk wani abin da ya danganci hankali da kuma duk abin da ya danganci ijtihadi da duk abin da ya danganci ilimi na diraya na abin da ya danganci ɓangaren hadisi da kuma ilimin da ya zanda na tantance mazaje na hadisi. Misali in za ka yi amfani da hadisi, za ka yi ƙoƙarin wane ɗan wane da a gano silsilansa, wai shin wannan da ya kawo wannan hadisi din wane ne shi, a ina ya karatu, da tarihinsa da malamansa da sauransu. Ta nan za a iya gano cewar wannan da aka karɓi wannan hadisi a gunsa siƙa ne. To su ba ruwansu da wannan, suna inkarinsa. In dai hadisi ya zo ko za su karɓa. Kuma bayan da za a yi misali ko a rayuwarmu na yau da gobe, bayan da za a yi a ce kawai a kawo maka labari mai haɗari a ce ba za ka bincika ba, balle abin da ya danganci addini yana buƙatar bincike. To su abin da ya danganci ilimi na diraya da ilimi na rijal na tantance waɗannan diraya ɗin da kuma ilimi na rijal na mazajen hadisi ɗin gaba ɗaya suna inkaransa, ba sa yarda da shi. Su kawai suna sallamawa abin da ya zo a cikin kutubul arba'a, shine suke cewa littafai na Shi'a misali duk abin da ya zo a ciki suna karɓa ba tare da nazarin cewar waye rawaito ba. To idan muka tafi da addini akan haka, to zai zama mun auka cikin matsaloli wanda kuma ƙarshe bare haifa mana da mai ido ba. Shine ganin haka wasu ba'adi na malaman Shi'a suke ganin to dole sai mun tantance su waye rijal ɗin wannan hadisi din da isnadinsa da matanin hadisin, sannan a tabbatar da cewa hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba, daga imami ne ko ba daga imami ba ne. In ya tabbata daga imami ne kuma bai saba ma hankali, bai saba ma Qur'ani ba, to a lokacin al'umma za su yi amfani da shi. Amma in ya saba ma hankali, ko da an bi hadisin nan an gano cewa daga imami ne, aga ya saba ma hankali, kaga yana nuna cewa ba daga imami ba ne, ba daga annabi ba ne. Kaga to ba yanda zai al'umma su yi amfani da shi. To su suna inkaran abin da danganci hankali da ijtihadi da ilimin diraya da ilimin rijal, duka suna inkarin sa. To ka ba yanda za mu yi mu karɓi hujja a wajen waɗannan mutane, kuma ba yanda za a jingina waɗannan mutanen, a jingina wannan mutanen a wajen ba'adin malaman Shi'a. Idan ka musu haka baka yi adalci ga ba'adin malaman Shi'an da suke kin yadda da wannan tunani ba. Shine ya kamata mu fahimci haka. Akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa duk abin da ya zo a cikin kutubul arba'a sahihi ne. Akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa duk abin da ya zo a cikin kutubul arba'a yana da babi na niƙashi, za a tattauna a gano haƙiƙaninsa. Kamar yadda a Ahlus Sunna akwai waɗanda suka tafi cewar duk abin da ya zo a cikin Sihahu Sitta sahihi ne, ko kuma misali mu ce Bukhari wa Muslim, waɗanda suka tantance guda biyu, su ma akwai waɗanda ba su da wannan ra'ayin. Wannan shine a taƙaice. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.